Wato ita wato hadara ta shugaba sallallahu alaihi wasallama hadara Allah ce. Yawwa, fada ce ta Allah. Shi yasa za ga a cikin Alqur'ani duk inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi jam'i zuwa gare shi, a to zuwa gare shi, sai yana tattarowa ne zuwa ga annabi. Sai ka je yana cewa, yaka cewa, sai ka je cewa man yu'ir rasula, sai ka ce faqad aba Allah, wanda ya ba annabi to shine ya ba Allah. Sai ka ji na cewa innal ladina yubayi'unaka, haƙiƙa wa'annan da suke cappa da kai ya rasulullah, inna ma yubayi'una Allah, haƙiƙa sun yi cappa da Allah. Shi yasa za ga hadisin nan na Abu Waqidin Laisi wanda Imam Bukhari ya rawaice shi a cikin Kitabul Ilmi, na mutum ukun nan da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka zo majalisi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya da ya zo ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi halka da sahabbansa, sai ya zauna a cikin halkar. Ɗaya kuma sai ya ji kunya, sai ya tsaya daga baya. Ɗaya kuma da ya zo sai juya ya tafi. Sai shugaba ke cewa sahabbansa, yanzu ba na ba ku labari game da waɗannan mutanen guda uku ba? Sai ya ce amma ahaduhum fa'awa ilallahi fa'awahu Allah. Shi ɗayan ya taro zuwa ga Allah ne, gashi gurin shugaba ya zo, sai shugaba ya ce ya zo gurin Allah ne, shi yasa shi ma Allah ya taro shi. Shi kuma ɗayan na biyun sai ya ji kunyar shugaba, sai kasa zama a cikin harkar, sai ya zauna daga baya. Sai shugaba ya ce to tun da ya ji kunyar mu wannan faqadista hayallaha, kunyar Allah ya ji. Shi kuma ɗayan da ya zo sai ya juya ya tafi, tun da ya bawa wannan hadarar baya, to faqad a'rada anillahi, ya bawa Allah baya ne. Shi yasa hadara ce ta Allah. Shi yasa duk wanda ya fito wannan hadarar, ya nufo wannan hadarar, to yana nufo ta ne a matsayin bawa, a matsayin fakiri. Dan ka san dukkanin bayan bayan Allah daga wannan hadarar ake samu, sallallahu alaihi wasallama.